Rahotanni da muke samu masu inganci ya yi nuni da cewa wato ƙasar Iran a yau ɗin nan, a bisa jagorancin Abbas Araghchi, ministan ƙasan waje na Iran, zai ɗibi tawaga na wato masu sasanci inda za su tafi ƙasar Pakistan su je su haɗu da negotiators na Pakistan, inda za a zauna a tattauna akan wannan wato yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran. Wato yau da daddaren yau kenan, Juma'a, shi Abbas Araghchi shine zai jagoranci wannan tafiya a inda za su tafi. Kusan rahoton da muke samu ma sun riga sun gama shiryawa, sun gama kammalawa a inda za su tafi. Amma a wannan tafiyan babu wato Muhammad Bagher Ghalibaf, wato shine shugaban jagora, mun riga mun sani. Amma da yake wannan tafiyar da za a yi, za a je ne, ita ƙasar Iran za ta je ta zauna da ƙasar Pakistan a inda za a tattauna akan yadda za a tattauna kuma na gaba tsakanin ƙasar Iran ɗin da Amurka. Wato wannan tattauna za a yi tsakanin Iran da Pakistan na yarjejeniyar da za a yi tsakanin ita Iran ɗin da wato Amurka, a inda shi Abbas Araghchi zai jagoranci wannan tafiya. Sannan kuma daga nan zai tafi, bayan ya bar Pakistan zai wuce tafi Oman, inda zai je su tattauna da shugabancin Oman da sauransu akan abubuwa daban-daban. Daga nan kuma zai wuce zuwa Moscow, inda za su tattauna da Putin. Amma zai fara zuwa Pakistan tukuna, a inda za a tattauna akan wannan yarjejeniya din, wanda yake wannan rahoton da muka samu kenan. Sannan wasu rahotanni da muka samu, ya wato shugaban Isra'il, shugaban ƙasar Isra'il Benjamin Netanyahu ya fito a inda ya bayyana cewa a shekara 1 da wata 8 da suka wuce an diagnosing ɗin shi da ciwon kansa na prostate, wato mafitsara, a inda aka mai treatment na wannan wato ciwon fitsari, wannan prostate cancer, wato wannan blockage ɗin da ake samu yawanci mutane suka manyanta a wajen fitsari yana wahala, sai a maka operation. So inda ya fito ya ce a shekara 1 da watanni 8 da suka wuce ya sa ya haɗu da wannan, inda doktoci suka ce a yi maza maza a mai operation. Aka mai operation wanda aka cire mai, a inda ya ce an cire mashi, a inda ya ce dalilin da ya sa bai fito ya bayyana ba kafin wannan yaƙi saboda kada wato a ɗauka ko wani abu ne, amma yanzu gashi ya bayyana ya warke da sauransu. A wannan wato wani abu ne ya tsiro, a inda ya wannan bayani ɗin shi shugaban ƙasar wato Isra'il kenan wanda ya fito wani bayan. Sannan kuma wani bayan da muke samu, a ita ƙasar wato Amurka ta nemi a revisiting, wato akwai wani wuri, wani tsibirai da ake cewa Falkland Island, wato wurare ne wato da ake cewa archipelago. Archipelago kalma ce ta geography wanda take nufi da rukunin wato tsibirai. To ita wannan Falkland Island wuri ne wanda mallakin ƙasar Birtaniya wadda ta mamaya a hannun ƙasar Argentina, inda Argentina aka yaƙi na Falkland War, in kun tuna, wanda suke da wato bincike na fashin baki sun san Falkland War wanda aka yi a 1982 tsakanin ƙasar Argentina da ƙasar Birtaniya akan waɗannan tsibirai, a inda Argentina ta ce wuri nata ne ta mamaya, inda Birtaniya ta zo ta kuɓutar da wannan island ɗin, inda island ta koma ƙarƙashin Birtaniya, suka koma citizen na Birtaniya. Wato wannan rukuni na wato tsibirai yana nan a South Atlantic Ocean kusa da North America. Sannan wato ita Birtaniya da yake su ne suke wato abubuwa na duniya, inda a lokacin ana ɗasa sosai tsakanin Amurka da Birtaniya, inda Amurka ta ba da taimako wajen inda ita Birtaniya ta mamaye wannan island ɗin, inda Amurka ta ba da intelligence sauransu. To Amurka ta fara wato nuni da cewa lokaci yayi da Birtaniya za ta fice daga wannan island ɗin, saboda Birtaniya ta ƙi taimaka mata wajen wannan yaƙi da Iran. Saboda haka ita ma bari ta ruguza wannan abubuwa, a inda su mutanen Falkland Island ɗin suka ce su suna jin daɗin zaman su a ƙasansu a matsayin su na 'yan Birtaniya. Wato an dan an je an yi yarjejeniya inda suka ce su za su ci gaba da zama a ƙarƙashin su na Birtaniya, sun fi son wannan da su koma Argentina, ko kuma in ba za a ba su ci gaba da zama a ƙasar Birtaniya ba, a ba su 'yancin kansu, wato ya zama wato ƙasa na Falkland kenan. Wanda ke mun ga ita Amurka ta fara kishin kishin ko kuma ta fara waiwayen wannan wuri da wato ma'ana Birtaniya ba su taimaka masu ba akan Iran, su ma bari su ruguza wannan yarjejeniyar da wannan wano wannan tsibiran. Ina yawan gaya muku wannan manyan ƙasashe ɗin wanda ke ina ta kawo muku wani rahoto akan China. Ita ma akwai wani archipelago, wato rukunin island da ake cewa Ryukyu, su ma a nan South China Sea, wanda Philippines suka ce nasu ne, amma ita China ta ce tana da bukatan wannan wuri. Ita China tana da wani abu, ba ta amfani da ƙarfin soja kai tsaye wajen kwatan abu, da dabara take kwatan wurare. Akwai island island ta taɓa kwata, amma da dabaru. Yanzu haka akwai wurare wanda Rasha ta kwata a ƙasar China, a hannun China da daɗewa, tun kan China su za su zama super power. Rasha sun kwaci wuri a hannun China, wanda China yanzu ta fara waiwaye, ta fara wato hannunka mai sanda tana wa Rasha, har take ta canza sunayen wasu wurare da Rasha ta karɓa da ƙarfi da yaji a da. Yanzu China tana buƙatan wannan wuraren. China ta fara fito da tarihin wannan wuri. Haka suke yi idan suna buƙatan wuri. Wannan archipelago ma na kwanan nan China ta fara fito, sun sa professors wasu sun fara fito da tarihin wani archipelago na Ryukyu na wannan South China Sea, inda suke so, da Philippines suka ce wani nasu ne. To haka suka yi wa ƙasar ita ma Rasha, sun fara fito da tarihin wannan wuri wanda Rasha ta tarsasa musu a lokacin da Century of Humiliation na China. A tarihi ana cewa Century of Humiliation, lokacin da China take cikin hali mawuyaci, Rasha ta yi musu ƙarfafa ƙarfafa ta ƙwace. Yanzu China tana buƙatar wurin, kuma ta fara hannun mai sanda. To haka ita China take. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan. Kuma ga wannan shi tattauna da za a yi, wanda tuni a Abbas Araghchi ya shirya da wato team ɗinsa, za su dira a Pakistan da daren yau, inda za su tattauna da su wato Asim Munir da Shahbaz Sharif, inda za su tattauna akan yadda za a tattauna da ƙasar Amurka, yadda za a kawo sulhu a wannan tohuwa. Ita Amurka ba za ta zo ba, ita iya Iran ne za ta je. To inda za ta je bayan an gama tattaunawa, sannan ita kuma a zo a shirya inda Amurkan da Iran kuma za su kuma zuwa. A wannan abubuwa da suke faruwa kenan. Allah samu dace.
A yanzu ka kalli rayuwarmu, musamman rayuwar shugabanninmu, ina suke da tauhidi, ina suke da ikhlasi? Tunda dai mutumin da zai yadda akan shi shi kadai ya jefa mutane 1,000, 10,000 a cikin bala'i, shi in dai buƙatar ta biya, ku je ku shiga bala'i. Shi sa da kidnappers da banditry da robbery, an gane, da kuma barayin gwamnati, wallahi da abu ɗaya suke, kashe 'yan adam kawai suke. Kaga armed robber da kidnapper da bandit da armed robber da kidnapper da bandit da barawon kuɗin gwamnati, wallahi da mutane suke kashe. Ko me yasa suke? Abin da zai baka mamaki, sai ga mutum barawo ne, kowa san barawo ne, amma sai ga matasan mu sun je suna zuga shi. Kaga wannan kuna bashi green light na cewa ci gaba da zaluntar al'umma. Tsakani da Allah, matashi mai wanka dage da neman ilimin addini da ilimin zamani, ka buge da bangar siyasa. Kuma inda bangar siyasa gaskiya ne, kowa ya kawo ɗansa mana, kowa ya je kawo ɗansa. Duk manyan siyasa nan na Kano, sai a ga 'ya'yansu ne a gaba wajen banga, a ga addarsu ta fi ta kowa, barandamin su ya fi na kowa, ko kararsu ta fi ta kowa. A'a, ku sai su sako kan titi, sai su sace dukiyar, sai su je su gina rayuwar 'ya'yansu da shi. Sun lalata makarantunmu saboda za su kai 'ya'yansu waje. Sun lalata asibitocinmu saboda in suna da matsala su da iyalansu za su je waje. Sun lalata titunanmu saboda a jirgi suke yawo, 'ya'yansu ba sa rayuwa a nan. Amma mu muke zuwa muke helin su, mu muke zuwa muke ziga su, muna ba su green light zai su ci gaba da abin da suke. Wannan wace irin al'umma ce? Bayan Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. To wannan shine ya ba da dama. Dan Allah kalli yankin mu na arewa yanzu, ka kalli yankin mu na arewa. Kullum idan muka taso, abin da muke cewa shugaban kasa shine makiyin mu. Eh, mun yadda makiyin mu ne, amma baka lissafa gwamnonin mu a cikin makiyan mu, baka lissafa senate mu a cikin makiyan mu, baka lissafa reps mu a cikin makiyan mu. Wallahi yau gwamnonin arewa da za su haɗa kai gaba ɗaya Su ce ba su yarda da abubuwa da yawa da ake yi ba, wallahi da sai an daina. Kuma kuɗin da suke samu ba na wasa ba ne. Shekaran jiya jiya na kai wata daughter ta makaranta, sai na dawo, sai muka mu da wani sakatare na local government, na wata local government a cikin Kano. Muna hira irin satar da ake a gwamnatoci. Shi ya gama tun a baya. Ya ce da a baya kafin 2023 abinda local government ɗinsu take samu shine miliyan 250 duk wata. Amma saboda matsala ta joint account, shi ba joint account nan ba ta aka yi gwamnoni su kashe wa local government ba, a'a, su kula wajen inda local government za ta kashe kuɗin, amma sai su tattare su mai da shi nasu. Ya ce ba abin da ake ba su daga allowance, daga albashi sai allowances. Ba san sauran kuɗin ya ake da su ba, miliyan 250 ba. Ya ce to daga kuma lokacin da aka cire subsidy zuwa yau, a local government ɗinsu ana samun miliyan 900, wataran da 50, wataran ya kai biliyan, wataran ya dawo ƙasa, ya dawo kamar 850 haka. Still dai ba abin da ake ba su daga albashi sai allowances. Sauran kuɗin suna ina, waye sani? To saboda wannan kuɗin da ake ba su gwamnoni, kamar yadda wannan ya ban labari, yasa duk abin da za a yi wa yankin su ba su damu ba. An kasa maganin security, an cire subsidy har yanzu. Wato Sarki Sunusi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce an cire subsidy, ya aka yi ta ana taranto kuɗi kusan duk wata 2, wata 3 sai a ranto kuɗi. Wancan watan ma ina jin a ranto, wannan ma yanzu ana so a ranto dala miliyan 516. Tsakani da Allah, to subsidy da aka cire ko me na nemo bashi? Gwamnonin nan fa suna kallo ake wannan, saboda in an ciyo bashin ko an samu kuɗin su za a ba. To me yasa gwamnonin mu ba sa wakiltan mu? Ai su yan arewa ne, sun san matsalar arewa, sun san ba aikin yi, ba wuta, ba ruwa, ba ilimi, ba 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 da yawa. Me yasa gwamnonin mu su haɗa kai sun je sun nemo na hakkin mu a gurin shugaban ƙasa ba? Ina Senate ɗin mu? Me suke yi? Sai yan kaɗan daga cikin su. Senate har damar fa impeachment suna da shi in abin ya citira, amma duk abin da za a zo da shi yanzu sai ya wuce. Saboda me? Balle reps ɗin mu. To duk waɗannan ba su da laifi? In waɗannan ba su yadda ba, shugaban ƙasa zai mana abin da zai mana? Kaga su ne farkon maƙiyan mu, kuma su ya kamata fara ɗaukan mataki a kansu. Kuma in za mu ɗau mataki a kansu, kar mu ɗauki mataki na rigima, a'a. Muna gane? A'a, mu amfani da me? Da ƙuri'a. Suka ce wai dama wai the ballot is better than the bullet. Wai wannan ƙuri'ar, wannan takardar da zaka zo ka zaɓo ni, to ta fi zafi sama da bullet. To da ka ba rigima zami ba, zuwa zami mu ƙuri'a mu zo mu nemo kanmu yanci. Amma in ba haka ba, in dai waɗannan 'yan siyasa ne, wallahi na ko ina ina gaya ma, in dai waɗannan 'yan siyasa ne suna samun dama, mu ne makiyansu, mu za su jefa a bala'i, mu za su jefa a cikin musiba. Amma yau a ce wani ɗan majalisa zai ba daidai ba, ku dawo da shi. In wani ya je, dole abin da kuke so shi zai yi, dan yana tunanin cewa za ku dawo da shi. Yanzu ma abin da yasa ba sa muku, sun san in sun kawo taliya, in sun kawo magi, in sun kawo ashana, in sun kawo atamfa, in sun kawo kuɗi, duk abin da aka muku a baya za ku ce ba komai ba ne. Yanzu yadda matar da ta kawo ziyara garin nan jiya ta jefa mutane a cikin bala'i, take tafiya America ta faɗi maganganu, take goyon bayan Kiristoci, inda 'yan Kano suna da tunani, 'yan Kano suna tunani, har za ta zo gari waɗansu zai su tare ta. Wannan rashin zuciya ne, rashin sanin 'yancin kai. A cutar da kai kuma ka je kana murna da mutum saboda rashin hankali. Rashin hankali ne wannan. To da haka lalle mu ɗauki matakin da shi ne ya kamata. Har rigima ba tashi hankali. Da ƙuri'a suka hau, mu sauke su da ƙuri'a.
Duk wanda bai mana, mu sauke shi. Shi yasa wannan zaɓen ba wai zaɓe ba ne ka duba wata jam'iyya. A'a, ka yi mutumin kirki wanda zai taimake ka, ya taimake yankinka. Amma yadda ake kashe mutane a arewa, ake zubar da jini, ake kama su, ake kidnapping su, a ce ba za a ɗauki mataki akan wannan ba. Ko jaje ba a zuwa ya mana, amma an abin shafi arna yanzu a je a jaje. Allah ta'ala shirya da mu. Na yi magana akan wani wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi, wani pastor a Gombe. A lokacin mun yi magana akan a kashe shi. Me yasa muka ce a kashe shi? Saboda wannan shine hukuncin sa a addini. Dalilin na biyu muka ce a kashe shi, saboda hukuma ba ta yin abin da ya kamata. To amma duk da haka na hirar 'yan jaridu sai na janye. Me yasa na janye? Dalili guda biyu. Dalili na farko, dukkan abin da ya zama punishment ne, hudud ne, to wannan hukuma ce take ɗaukan yi. Kaga abin da ya kamata mu shine mu tilasta hukuma ta yi wannan aiki. Dalili na biyu da yasa na janye shine, in ka ce duk wanda ya zagi Annabi a je a kashe shi, to wani ba annabin zai zaga ba, sai wani mai shari'a ce ya zagi Annabi, a je kuma a ringa fauda ana kashe mutane. Da haka wajibi ne an ga wani ya zagi Annabi a kai shi gurin hukuma ta bincika, ta tabbatar, kuma ta ɗauki hukunci. Amma kar wani ya je ya kashe wani. Kuma wanda ya tsinkayar da ni wannan shine malamin Professor Muhammad Sani Rijiyar. Ya kira ni ya ce min kaza kaza kaza, kuma maganganunsa suna kan layi, maganganu ne na daidai. Duk lokacin da irin wannan abin ya taso, a danganta mutum zuwa ga hukuma, saboda in ba haka ba wani budurwa kawai za ku nema ya kasa kaka ce ya zagi Annabi. A yan ɗariƙa ba suna mana ba? Yan ɗariƙa yanzu kana kule su sai su ɗan yanko ta magana ka sai su ce ka taɓa daraja Annabi. Ni sun mun sharri. Na magana na ce san Annabi wajibi ne. Na ce kuma ayar da malamai suka samu ayar ita ce ayar "Qul in kana aba'ukum abna'ukum ikwanukum azwajukum" zuwa ƙarshe. Sai na ce amma da siga fi'ili amri na mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum ko jam'i, ba inda Allah ya umarnin cewa da kalmar so a so Annabi. Na fa ce so wajibi ne. Ai ba abu baya zama wajibi sai ya zama Allah ne ya ce ayi, amma ba da wannan sigar Allah ya faɗa ba. Da Allah mun gane da wannan sigar babu, sai dai ga aya. Kai, wanda bai san manzon Allah ma arne ne. Amma suka canja, wai na ce ba inda Allah ya ce a so Annabi. Kila ni ma da sun samu dama sai za su a kai ni shura, daga shura su ce a kai ni kotu. To a irin wannan lokacin na sharri, wallahi bari in ga muku, yan bid'a wallahi duk wani sharri da ka sani za su iya ma, har sharrin da za a iya raba ka da ranka, kuma sun can ƙarya suke. Ba wanda suka dame su ya ahli sunna, kuma ne karanta irin wannan tauhidin shine dalili. Allah shirya da mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.